Premier Radio.
Gashi yanayin sallah ya karato sosai, kuma dabbobi ga su nan ko ina fululu, kuma na ga nan muna cikin raƙuma, har na ga ya yanayin kasuwar raƙuma yake.
To kasuwa dai mu ba abin da mu ce da Allah sai dai alhamdulillah. Ko da yanzu gaskiya dabbobin sun ɗan yi daraja saboda sakamakon fitar da ake yi can ɗin, matsaloli na abinci, ko ba haka ba ne? Tun da yanzu kaga yanzu ka dubi sharara ba kwastomomi, sai dai imu imu kawai.
Ba kamar shi raƙumi kusan za a iya cewa wani abu ne da ba a saba ganin sa a Kano ko kuma arewacin Najeriya ba, wasu 'yan shekaru suka zo, me ya jawo shigowarsa?
Eh to dalilin jawowarsa Allah ya sani lokacin afuwarsa, saboda lillahi wa rasuli yanzu raƙumin miliyan 1 ya fi son naira miliyan 1.5. To sakamakon haka mutane sai suka raja'a, sai aka dawo kan raƙumi. Tunda lillahi wa rasuli yanzu a cinikin da ake yi, lillahi wa rasuli yanzu masu raƙumi sun ɗan fi masu saniya dan taɓa harkar ciniki.
Amma a ido sai a ga kamar shi raƙumi
A ya fi saniya nama.
Yanzu ana ina ganin wani a ya ce masa ko amale.
Nama da abun nan. Amala ne wannan.
Tun daga mai number one amale ne.
Wannan mai number one ɗin nan ko?
Yanzu shi wannan raƙumi
A ƙasar muna neman insha Allah, muna neman in Allah ya so yarda, muna neman kamar naira 700,000 ko 800 a kansa.
Akan shi wannan amale.
Insha Allah.
Idan aka samu sa ƙatoto wanda zai daidai da naman wannan, zai yi nawa?
To Gaskiyar magana yanzu zai kai miliyan 1. Na daidai na daidai wannan ba.
Shi san Shi wannan raƙumi.
Ya wuce wani.
Na'am. Ba ni kamar da wani ɗan saurayi.
To kamar wanzu wannan.
Eh, wannan ɗan saurayi.
Wannan kagan za a lalaci zai kamar 270 ko da 80 haka. To sakamakon yanayin kasuwa yanzu ma an kama mu 250 karɓa yanayin kasuwa.
To yanzu waɗannan raƙuma daga ina ake samu su?
To wannan gaskiyar magana raƙuman nan yawanci ana fita Nijar, Yobe, ana zuwa dole sai dai Nijar. Saboda yanzu kaga yanzu yawanci akalla ƙasar na ragunan duk states.
Daga
Amma su fa Faransai ne, akwai kuma wanda ake zuwa da su daga Nijar. Kaga kamar yanzu wannan babban da kake gani, kaga wannan Faransai ne. Ko ne zaka lura da bambanci, kaga yanzu kamar wannan ɗan gajeren nan.
Battibe.
Eh, ɗan gajere kaga da bambanci da kowanne.
Naka.
Ko ba haka ba?
Ga wani ɗan wani ya isa layya kuwa?
Wannan ɗan akira? Kama nan gurin zaka ji shi tsantsan bayansa.
Wato nama Oh, mai.
mai ne. Mai ne. To sakamakon da Allah ya sa in dai ka taba nan gurin dai dabba ce ka taba ta.
Nan haka, an taɓa
Eh, to haka ciki yake shi ba.
Faɗuwa ta zo daidai zama kai ne shugaba a Kano gabaki ɗaya, kuma a wannan wuri ma kai ne shugaba.
Insha Allah.
Kullum bana ana ta kukan dabbobi sun yi tsada, sun yi tsada, me ya jawo wannan?
Wallahi yanayi ne na yanayin shekara yadda ta juya. So in ka duba ba dabba kaɗai ba, komai ma a ƙasar ai farashi sun canja. Tun daga kayan abinci, kayan yau da kullum, haka dabbobi. Tunda kayan akasarin su a al'umma daga nesa wasu ake shigo da su. Misali wasu jihohin maƙwabta, wasu ma har wajen Najeriya. Misali Nijar, Chadi, Kamaru, duk suna ba mu dabbobi. Kuma babban abin da kaga akwai yanayi na canjin kuɗi da ake fama da matsalar hauhawar farashi. Dole wannan isa dabba farashin su canja ya saboda mu'amalar yau da kullum.
Ɓangaren inda shanu suke. Ina kallon wannan namu ne na ƙasar Hausa ne ko na ga wani Ba a zuwa kusa da shi dan waje.
Wannan ba namu ne na Hausa ba. Dan waje ne.
To shi kuma yake?
Wannan shi Ingila ne.
Eh.
Tunda ka ga yanzu ba halittar su da irin Eh,
Da wayannan ba. Wannan zai yi na.
To a lalace yanzu wannan bambanci da ba namu ne na Hausa ba. A lalace zai kama 800 yanzu.
Kusa da miliyan guda.
Eh.
Iko Allah. To ga wani irin kalan namu. Na ga dai Ko da dai na gan shi akwai rigima.
Wannan dan Hausa ne. Ya wannan ai gani ka san ta dabba tun da sallah ta karato yanzu. Kowace iri ce yanzu. Hankalin ta tashi.
Shi kamar wannan ka yau ka gani ai to yau ka gani yana kawo wani kenan.
Ai shi sa ai shi ba a haiki.
Shi kamar wannan kamar zai nawa kenan?
Yanzu wannan zai kama 800 ko 900.
To shi da wannan mai bambancin nama?
A bambancin nama wannan ya fi wannan bambanci saboda wannan shi wannan bambancin da kaji na da daraja na waje ne.
Saboda bature ne?
Eh, wannan kuma namu ne na Hausa.
To idan wato an siya zan gwara sai wannan.
An dai sai za ka yi wancan.
Saboda na ko naman wannan ya fi daɗi ne.
Na wannan ya fi na wannan. Ai kamar kaza gidan gona ce da kaza gida.
Kuma ga shi to ga wasu ma ga wani shi ma ana ganin sa wani tafkeke da shi. Shi ma yanzu kamar wannan zai kai nawa?
Wannan zai kai kamar 700 yanzu.
Yanzu a bara fa?
A bara wannan bai wuce 500 ba.
Kuma duk da tsadar da suke yi amma kuma ba a siya, ba kwa ganin ku sassauta mutane za su sayi dabbobin nan?
To ai yanzu alhamdulillah Alhaji, mu yanzu a sassauci muke. Tunda lillahi wa rasuli ko a jiya ɗina akwai wanda suka sai guda biyar. Daga wani gurin suka yiwo bunkuwa suka baro gurin suka zo nan sakamakon ragin farashi mu da muke. Kuma daman Allah ya sani mu ɓangaren Goron Dutse mu alhamdulillah Allah ya sa muna da samun shanu masu afuwa ko muna sayarwa da afuwa.
Ka ce a bara wannan ba lallai ya haura mutum da 50 ba, gashi yanzu har ya kai 300.
Ai ƙwarai kuwa.
Idan aka yi afuwar kana ganin ba zai fi tafiya ba?
Yanzu ai afuwar ce ta sa ma yanzu ko yanzu a karɓi ƙasa ka samu kamar 200 da afuwar da muke da shi. Ka taɓa.
Eh, wannan ragon.
Eh, yanzu zai iya 160, 170.
Shi wannan 160. To ga wani a kwance shi ma na kamar duk uda ne.
Shi ma ura ne, bara ka tatashe shi. Yanzu ka ga yanzu sakamakon mu afuwar mu yanzu wannan bai wuce 90,000 ba a nan.
Kamar wannan fa?
Kamar yanzu wannan bai wuce 50,000 ba, 55.
Amma wannan fa?
Wannan bai wuce 70,000 shi ma. Eh.
Wato dai da abu.
To alhamdulillah yanzu wannan kaga zai kamar 40,000 wannan.
Shi wannan. To yadda kuke ganin yanzu haka a kasuwar dabbobi ta nan Goron Dutse, kuma muka kawo muku yadda farashin dabbobi suke kama daga raguna, raƙuma da shanu da sauransu. Sai dai kamar yadda jama'a ke cewa dabbobi sun yi tsada a bana, kusan abin ba haka yake ba. Domin kuwa akwai raguna wanda mutum zai iya samu ya siya ya layya kamar na 25,000 haka zuwa 30,000 zuwa 40,000 har zuwa 50,000. Sannan kuma akwai masu tsadar irin na 100,000, 150, 200 har zuwa 300,000. Su ma kuma raƙuma da shanun haka suke, za ka samu daidai kuɗi daidai aljihu. A da haka duk wanda yake da sha'awar yin layya zai iya samun dabba, zai iya samun dabba daidai kuɗinsa daidai aljihunsa ya yanka. Daga nan Premier Radio, nagari da kowa.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.